Fa ga muhimman abubuwa da ya kamata ku sani a cikin furucin Baba Bola Tinubu zuwa ga 'yan Najeriya na ranar Independence. Na farko, Baba Bola Tinubu ya ce fa duk alƙawarin da ya ɗauko 'yan Najeriya fa zai cika musu. Sannan ce sun shigo mulki sun tarar da cewa fa an wulaƙanta, an taɓarɓarar da mulkin Najeriya, sai da suka zo suka fara gyara shi. Kuma yau zai gaya muku ci gaban da ya samu tun ranar da ya hau mulki har zuwa yau. Na farko ya ce an samu ci gaban tattalin arziki a Najeriya. Ya ce a shekarar 2023 kawai tattalin arzikin Najeriya ya hau da 4.23%, wanda bai taɓa hawan da ya ba a shekara 4 baya ma da suka gabata. Na biyu ya ce inflation ya yi ƙasa, ma'ana hauhawar kayan abinci fa, kayan abinci sun sauko. Wanda ya ce a watan August ɗin shekarar nan da ta gabata fa abubuwa sun yi rahusar da ba su taɓa yin makamancin haka ba a shekara 3 da suka gabata. Na biyu ya ce an samu ci gaba a wajen hada-hadar kasuwanci, musamman fitar da kayayyaki, abubuwa daga Najeriya a sayar da su a ƙasar waje. Wanda ya ce an ci riba kimanin $4.74, wanda ya ce a shekara 3 baya ma ba a ci ribar da aka ci riba ba kamar yadda aka ci a shekarar 2025 ɗin nan. Na biyu ya ce external reserve ɗin Najeriya ya tashi, wato kuɗin da ake ajiye wa Najeriya don na ko ta kwana, shi ma fa ya ƙaru, wanda bai taɓa hawa ba tun da ake ma tarihin Najeriya kamar yadda ya hau a wannan karin, wanda a halin yanzu muna da kimanin dala biliyan 42. Baba Tinubu ya ce ya magana akan stock market, shi ma ana cin riba, sannan kuma ya magana akan gwamnatin jiha da kuma na local government. A inda ya ƙara cewa dokokin da ya canja na tax da kuma sauransu fa ya ga sun yi reflecting, ko ya ga an samu canji ga local government da kuma mutanen gwamnonin da kuma gwamnonin jiha. A ƙarshe kuma ya magana akan rashin tsaro, yake cewa fa babu ƙasar da ta ci gaba in dai ana matsalar tsaro a ƙasar. Ya ƙara ɗaukar wa 'yan Najeriya alƙawari da cewa fa wani sace-sace, kijimashin ta'addanci ba zai zo ƙarshe a Najeriya. Duk mutanen da aka sace a Najeriya za a dawo da su. Baba Tinubu ya ce fa laifukan ta'addanci ya ragu a Najeriya da kaso 35 cikin 100, ma'ana ya ragu 35%. Ya yi magana akan infrastructure and innovation, ya yi magana akan unity and path forward, sannan kuma ya alƙawari da cewa fa zai ciyar da Najeriya gaba. To ba abin tambaya nan shine, me ra'ayinku dangane da furucin Baba Bola Tinubu na ranar samun 'yanci? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.